Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna cikin Jami'u Tirmizi, sannan muna cikin abwabu tahara. Za mu tashi babi na 18, shine babu ma ja a fisuwaki, babun da ya zo a kan bayani kan hadisai zai kawo ma kan aswaki. Malam ya ce aswaku bi ƙasar sini, kada ka ce asawaku, asiwaku da yi wa sinin nan kisra ya fi fusaha, shi ya fi shuhura, shi ya fi fusaha a yaren Larabci. Ana nufin ka ce an ce aswaku, to ana nufin abin da ake goge baki da shi, shine aswaki. Wani sa'in kuma yana zuwa da ma'anar fi'ili. In an ce aswaku ana nufin aikata yin aswakin, amma wani jigon an ce aswaku ana nufin shi alar da ake amfani da ita, an gane ko, wato icen da kake amfani da shi ka dirje bakinka shine aswaku. Wani jigon kuma yana zuwa da ma'anar fi'ili in an ce aswaku din, shi kuma ake nufi ana wato yin aswakin. An gane, ba aswaki ba, ba batu zami akan aswaki ba, batu zami akan yin aswaki. Kaji bambanci kenan, an gane, shine sai ya zama aiki kenan. Haddasana Abu Kuraibin, haddasana Abdatu bin Sulaimana, an Muhammad bin Amrin, an Abi Salamata, an Abi Huraira, daga Abi Huraira kala ya ce kala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, laula an ashqa ala ummati, ba dan kadan takurawa al'ummata ba, la amartuhum bisuwaki, da na umarce su da su rinka yin aswaki inda kulli salatin, a duk sallah. Saboda haka abun guda biyu ne: yin aswaki a yayin da zaka yi alwala, yin aswaki yayin da zaka yi sallah, duk sun tabbata, duk sun inganta. Wasu malaman suna ganin cewa kamar yadda ɗin nan malam ya kawo su, banda yayin sallah wai, an gane, sai dai yayin alwala, saboda yayin sallah ai ka shiga cikin masallaci, wataƙila zai haifar da ƙazanta ko zai haifar da damuwa cikin al'umma ko, an gane. Nan Mubarakfuri ya ce a'a, duk wannan tawili nasu a kore shi malam, domin za mu kawo ruwa yadda ita ce za mu kawo nan gaba, da aka samu sahabin annabi da cikin masallacin yake shiga da asuwakinsa, in kuma an tara sallah zai ɗau asuwakin yayi yayi, ba wanda ya hana shi, ba wanda ya mafaɗa. Dan Allah ana ganewa, ya ce wannan tawili ya kau, ko a cikin masallacin ne, inda tunda an ce inda yayin da za a yi sallah. Wasu suka ce ai kalmar inda yayin da za a yi sallah, ka yi asuwakin nan a gefen masallaci, a ƙofar masallaci, kana gama diddirzawa sai ka shiga, dai yana ɗaukar inda salati. To duk da yayi din, Allah ka datar da mu. Malai ce kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa qad rawa hadha al-haditha Muhammad bin Ishaqa, Muhammad bin Ishaqa ma ya rawaito wannan hadisi an Muhammadin, daga Muhammad bin Ibrahima, an Abi Salamata, daga Abi Salama. Wato yana da hanya biyu kenan, duk dai daga Abi Salama, tunda can an ce daga, an gane, Abdatu bin Sulaimana daga Muhammad bin Amrin an Abi Salama, nan kuma daga Muhammad bin Ishaqa daga Muhammad dan Ibrahima an Abi Salamata. Sai dai nan Abi Salamatan can daga Abi Huraira, amma nan kuma shi dai Abi Salamatan nan ya rawaito an Zaid bin Khalidin, daga Zaid dan Khalidin, shi ma sahabin Annabi ne. Kamar yadda Abu Huraira sahabin Annabi ne, Zaid bin Khalid ma sahabin Annabi ne, Abu Salamata shine tabi'in. Yace ya rawaito wannan hadisi daga ainihin Khalidin anin nabiyin, daga annabi. Annabi yana cewa ba dan karanta kurawa al'umma ta ba, da na umarce su su rinka yin aswaki a duk yayin da za a yi sallah. Wa hadisu Abi Salama, hadisin Abi Salama an Abi Huraira wa Zaidin, da Zaid bin Khalidin, anin nabiyin, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, kilahuma, dukkansu da hadisin Abu Huraira din, inji Abu Isa, indi a wajena sahihun, dukkansu ingantattu ne. An gane, hadisin Abu Huraira ma muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi. Sannan wannan hadisi akhrajahu al-a'imma sittata ma, A'imma ɗin nan guda shida, ma'ana Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah duk sun fitar da wannan hadisi yanzu da muke karantawa. An gane, hadisi ne sahihi. Malam yake cewa in ji Abu Isa li annahu qad ruwiya, kaji ko, saboda an rawaito shi min gayir wajhin, ta fuskoki da yawa, ba ta wannan fuskar ba ma. Na ga ma akhrajahu al-a'immatu sittatu ma duk sun fitar da shi. An gane, ana Abi Huraira, daga Abi Huraira, ɗalibai da dama sa, an gane, tabi'ai da dama sun rawaito shi wannan hadisin daga Abi Huraira. An gane, anin nabi, daga annabi, hazal hadisu, wannan hadisi. Wa hadisu Abi Huraira, sai dai hadisin Abi Huraira innama sahha, ya inganta ne, li'annahu qad ruwiya, saboda an rawaito shi min gairu wajahin, ta hanyoyi daban-daban. Wa amma Muhammad bin Isma'ila, amma babban malamin mu Muhammad dan Isma'ila, Imam al-Bukhari kenan, fa za'ama, shi ya tabbatar mana. Haka ake fassara wannan kalmar za'ama din. Kar ka fassara da cewa yariya. A fa za'ama, duk sanda kaje sun ce fa za'ama ba suna nufin yariya ba ne, tana zuwa da ma'anar riyawa din, shine abin da ake kokonto ba a tabbatar ba. An gane, amma nan tana zuwa da ma'anar kuma za'ama. An gane da kyau ko? Duk ana in ka ji an jingina ta ga annabi, an gane, ko an jingina ta ga wani sahabi, an gane, ana nufin ta tabbata. Faza amma shi ya tabbatar mana anna hadisa Abi Salama, hadisin Abi Salama an Zaid bin Khalidin, daga Zaid dan Khalidin, asahu, ya fi hadisin Abu Huraira inganci. Haka babban malamin sai ya gaya mana. Amma shi a wajensa, shi Abu Isa fa ya ce ni ina ganin hadisin Abu Huraira ya fi inganci. Kuna ganewa, ga ganin duk ba ta kalili jama'a. An gane, shi ma karatu ne je gashi babban malamin sa ne, gaba yake da shi nesa ba kusa ba ilimin hadisi, amma in ya faɗa shi ma iya bincikensa in yi shi ma yana ja da shi. Wannan shine ka'ida. Dan Allah ana ganewa, ba a yin takalidi. In kullu malaman hadisi ba su da takalidi gaba ɗayan su, a iya ƙoƙarin su, a iya binciken su in suka yi, an gane, su ma sukan iya ƙoƙarin ijtihadin kansu. An kiyaye da kyau ko? Wannan shine abin da ake buƙata, kowane mutum ya zama mai ijtihadi ba taqalidi ba. Kaji ya ce babban malamin su ga abin da ya ce, hadisin Khalid bin, an gane, Zaid bin Khalidin ya fi hadisin Abu Huraira inganci, tunda dukkan su sun rawaito daga annabi. An gane da kyau ko? Amma shi a wajensa ya ce ni na Abu Huraira ya fi, saboda Abu Huraira an rawaito akwai ɗuruku, akwai hanyoyin rawaitowar daga wajensa da yawa, sabanin Zaid bin Khalidin. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wafil babin, a wannan babi akwai sahabbai guda 17 da suka rawaito hadisi akan aswaki, su ne zai jero masu ga suna guda 17 ne. An Abi Bakar Siddiqi wa Aliyin wa Aishata wa Bani Abbasin wa Huzaifata wa Zaid bin Khalidin wa Anasin wa Abdullahi bin Amrin wa Bani Umara wa Ummu Habiba wa Abi Umamata wa Abi Ayyuba wa Tammami bin Abbas. Wasu ka ce wa Tamamu, kada ka ce Tammamu, Tamamu, an gane ko, bin Abbas ba Tammamu ba. Dan kanin wane ne? Dan ainihin wato Abbas ne. Abbas ammin annabi fa, ammin annabi, ina fata an gane ko? Eh, da shi da Abdullahi ko dan Abbas ko wa da kani ne kenan. An gane, yayye ne, Tamamu ko Tamamu bi gairi tashdidin, ba tare da shadda ba. Wa Abdullahi bin Hanzala wa Ummu Salama wa Wasilata bin al-Asqai wa Abi Musa, mutum 17 ne ya rawaito. Da a nan malam Mubarakfuri, malam duk sai da ya kawo ruwaya kowanne. An gane, wata ta tabbata, wata bata inganta ba, wasu sun tabbata, wasu basu inganta ba, duk sai da ya joro su, su ne nan ya ta kawo ruwayoyin gaba ɗayan su sai da ya fitar da su. Malam yake cewa ilam dai kai sani, in ji Mubarakfuri, annahu qad ja'a fi suwaki ahadithu kathiratun, hadisai masu yawa sun zo akan me, akan ainihin wato jawabi akan umarni da mi aswaki, an haula sahaba, daga waɗannan sabai da muka ambata ma wajen guda 17 ko sama da 17, wa gairihim, kai ba ma su ba, da wasu ma. Yace ridwanullahi alaihim fi sihahi, da an rawaito hadisan sa a cikin littafai sahihai, dan mafi yawan hadisan sahihai ne, wa gairaha, da waɗanda ma ba sahihai ba ne, su ba sa kawo, suna kawo hadisi sahihi da wanda ba sahihi ba. Yace zakaraha al-Hafiz Abdul Azim al-Munziri, al-Hafiz Abdul Azim al-Munziri, Ibn al-Munziri, za ku ji muna faɗi, duk ya kawo su. An gane, fit targibi, a cikin targiba. Na rade ina burin mu yi at-targibu, littafi ne mai kyan gaske, at-targibu wa tarhibu. Ina so kawai abin da ya hana ni sa shi wallahi saboda yana da yawa, 04 ne shi ma, za a daɗe ana yi, kawai shine dalili. Amma akwai hadisan da ba ka taɓa ganin su ba, ban taɓa ganin su ba ba a ciki ba. Littafi ne mai kyan gaske.
An gane? To amma kurin nazarin da nake yi, in mun sa sai mu shekaru, wataƙila ma mu mutu ba mu gama ba, ba mu haɗa ba. An gane da kyau ko? To wannan yana, amma dai hadisai ne a ciki wanda zaka ga hadisin da baka taba gani ba a ciki. Yana ƙoƙari, an gane, ya tattare kuma da kai littafin da ka kuma yana cikin tafiya. La ilaha illallah. Wannan mutane malam za su burge ka wallahi da kai littafin. Haka Imamu ainihin wato Albani ya kawo a cikin ainihin mukaddamarsa da taƙiƙin da ya mar na irin ɗan kurakuran da za a samu a ciki. Dole a samu kurakurai, kai abu da ka ya ce littafansa suna shi ma da faɗi uzurinsa, da yake malamai ne masu adalci. Sai da ya ce abin da aka gani na kuskure a cikin littafin nan, a yi mun uzuri guda biyu. Na ɗaya, littafai na ba sa kusa da ni, kaga labararin ba ta kusa da ni. Ya ce na biyu, akwai damuwa a raina. Ya ce na uku, gani a tafiya nake. Wannan duk uzuri ne malam, matafi. An gane, ba a zaman gari ba, dama a zaman gari ne da dama dama. A tafiya akwai ainihin hargitsewar rayuwa ko? An gane, amma duk da haka malam ya ƙoƙari duk abin da ya hararo ya ce wane ne ya rawaito shi daga wane, wane ne ya rawaito shi. Gashi kamar yadda yake gaya ma hadisan nan nasu a kai, an gane, na sabon nan wajen guda 17 ya kawo su a ciki. Aka ga an yi ƙoƙari. To inda aka samu dan kurakuran shine ake samun malamai su ringa gyarawa. Dama haka addinin Allah yake. Shine Allah ya ji kan Albani, ya budi yayi wannan gyara, sai da ya tace mana sai ya hai wajen 03, an gane, wanda ba su inganta ba a 01. Ta kuwa an yi, Allah ya datar da mu. Malam ya ce duk ya kawo su a cikin at-targhib wa tarhib ake nufi. Wal Hafiz al-Haythami, da al-Hafiz al-Haythami shi kuma fi mawdi'aini, a guri biyu ya kawo su. Min kitabihi, a littafin sa Majma'uz Zawaid, a littafin sa na Majma'uz Zawaid. Wal Hafiz Ibn Hajar, kai al-Hafiz Ibn Hajar ma shi ma ya tattare mana hadisan nan nasu aki, an gane, fit Talkhis al-Habir kenan, a cikin Talkhis al-Habir shi ma takhariji ne yayi na wani littafi. Wa Shehu Aliyul Muttaqi, da Shehu Aliyul Muttaqi shi kuma fi Kanzul Ummali, sifili 15 ne a cikin wani littafi nasa Kanzul Ummal, shi ma kwali guda ne. Akwai shi a labarara nan ta ainihin wato wannan, tun ba kwa zuwa labarurruka nan Hizba, Hizba nan fa akwai labarare, amma tana nan a garkame, wani zayin zai ga shiga ba kowa mala, an gane. Akwai kuma littafai masu kyau a ciki, akwai masu kyau a ciki. Don wani littafi da ya fi burge ni, na manta shi, na manta sunansa, an gane ko, sifili wajen 10 ne, takhariji yayi na hadisan Fathul Bari. Littafin nan na yi burin samar Fathul Bari fa, Fathul Bari sifili 15 ne. Imamu Fatahu, Imamu Alhafiz Ibn Hajar yakan ƙoƙarin fassara mana hadisi da hadisi, kamar yadda Qur'ani da Qur'ani aka fi so a fassara shi. An gane, Allah ya faɗo wani guri, wani a wani guri in ya faɗa aya za a ga ya dunkule ta ne, ya ba da bayani takaitacce. A wani sura sai ka ga ya fasa karatun, sai ga an yi bayani. Shine tafsirin Qur'ani da Qur'ani. To Alhafiz Ibn Hajar fa hadisan Sahihul Bukhari ya fassara mana da hadisi. Haka yake, in ya kawo, Imam Bukhari ya kawo hadisin, sai ta kawo hadisai ruwayoyi da yawa da za su ƙara fayyace mana wannan hadisin, su fassara mana su. A irin wannan hadisai to akwai wanda ba su inganta ba, akwai wanda shi kansa Alhafiz din yakan ce hadisi kaza ya inganta, hadisi kaza bai inganta ba. To shine fa wancan malamin, an gane, ya ɗauko wannan Fathul Barin ya mana takharijin hadisan Fathul Bari, ya inganta hadisi kaza ya inganta, ga daga inda ya inganta. Ina da kyau, na mance sunansa wallahi, dan da na rubuto a labararan fa Hizba, a nan na gan shi da ina dan zuwa a labararan Hizba, ko ringa zuwa malam, akwai littattafai. Ina fatan an gane ko, sai dai kurin dan tsauri da aka sani nake ji wajen shigar, sai yasa ba ta zama available ba. Allah ya datar da mu, ku rinka zuwa. Naga Kanzul Ummalin a ciki. Malam ya ce man sha al-ittila alaiha, wanda yake so ya tsokace, ɗalibin ilimi kenan. Duk wannan neman ina jorowa ne dan ɗalibin ilimin. Falyarji ila hadhihi al-kutubi, ya koma waɗannan littafan, duk zai gansu ya karanta din ya ƙara samun nutsuwa, ya ƙara samun karatu. Haddasana Hannadu, haddasana Abdatu bin Sulaimana, an Muhammad bin Ishaqa, an Muhammad bin Ibrahima. Ai da man da ya faɗe su ko? Ya ce ai Muhammad bin Ishaqa daga Muhammad ibn Ibrahima an Abi Salamata an Zaid bin Khalid. To ga hadisin zai kawo ma, ai a can ya gaya ma, ya ce shi ma ya rawaito hadisin ko? To ga ruwayar tasa, ga ruwayar tasa daga Zaid bin Khalid al-Juhani qala, ya ce sami'tu Rasulullah, inji Zaid bin Khalid al-Juhani, sahabin Annabi ne, yace naji Annabi ya kula yana cewa laula an ashqa ala ummati, ba dan kadan takurawa al'ummata ba, la amartuhum biswaki, da na umarce su da su ringa yin aswaki inda kulli salatin, a duk sallah, kayi yayin alwala, kayi yayin da za a yi sallah ma. Jama'a kaga me yake nuna mana? Tausayin Annabi. Amma tunda ina tausaya mana, duk da ga kuma ka rinka lura mana, Ka lura da damuwar annabi ne, tunda ya ce ya damu da mu rinka yin aswaki. Kada ka yadda kai sallah kenan da aswaki malam. Duk da haka malamai suka ce ba wajibi ba ne aswaki, sunna ce ka karfa. Ba dan karanta kurawa al'umma ta ba, wala akhartu, da na jinkirta salatal isha'i, sallar isha, ila thuluthil layli, zuwa sulusun dare na farko, wajen 10 kenan. Dan a irin kalandu yanzu ana rubutawa, za ga an ce nisfin laili. Me hikimar rubuta da suke a nisfin laili? Da ya ba a rubuta, amma yanzu a kalandu za ga ana rubuta nisfin laili, saboda in za ku jirkinta isha'i ta kai nisfin laili din, sai ku gani ya ga an ce wajen 10 ne, 10:30. Akasari baya fice haka. Na fata an gane, wajen rabin dare din. Dan me? Saboda me a kai ta a wannan lokacin yafi. Amma me isa zai takura wa al'umma? Wani yana buƙatar bacci, a ce har sai wani tun ƙarfe 8 ɗin nan ana gama sallah zai tafi kwanta. Ballantana mata, ballantana ƙananan yara, ballantana tsofaffi. Ana ganewa da kyau ko? To dan wannan sai isa ake yin ta a farkon lokaci. An gane, a farkon lokaci shine za ga 7:30, 8 a yi sallan nan, shi aka fi so. Amma ba dan haka ba, ni na fi so in jirkinta ta sai ta kai wajen ƙarfe 10 ɗin zuwa 10:30. Ƙala ya ce fakana Zaidu bin Khalidin, kaga Zaidu ɗan Khalidin, ya shahadu salawati, yana halartar sallolin nan guda biyar, fil masjidi, a masallacin Annabi yake halarta. Wasu wakuhu, amma asuwakinsa, ala uzunihi, saboda bin umarni ko ba shi roto hadisin ba, amma saboda bin umarnin Annabi kana jin asuwakinsa yana kan kunnansa. Mawdi alƙalami, irin yadda ake ajiye alƙalami. Ai kaga a nan ake ajiye alƙalami. Alƙalami aka mukan sa shi a nan, mu ma yanzu mukan sa shi a jihu, amma magabatan mu mafi yawa ina nan, saboda kawai kar ka manta, da an zo za a faɗi wata fa'ida ko an faɗi wani hadisi da kake so kai jotin ɗinsa, sai ka ɗauko alƙalamin ka nan da nan, sai ya rubuta, ya rubuta. To inda ake ajiye alƙalami a kunne, haka yake ajiye asuwakinsa. An gane, kamar me ya ce mawdi alƙalami min uzunil katibi, kamar yadda ake ajiye alƙalami daga kunnen mai rubutu. Yanzu mai rubutu wanda al'adar su rubutu kwafin littafi, ko kuma daman su masu rubuta littattafai ne, za ga alƙalaminsa baya ainihin rabuwa da kunnensa don kada ya nisa da shi. Da ya gama zai dan huta, sai ajiye shi a nan, yana dan wani nazari. Da ya gama ya ɗauko shi da kunne, ya ci gaba da rubutu, ya ci gaba da rubutu. Wannan malam, kamar da Mubarak Kafuri ya faɗa, ko wanda sun yi tawili suka ce wai bai kamata a rinka shiga masallaci da asuwaki ba. Sai ce wannan hadisin ai ya ba su raddi, wannan hadisin ai ya ruguza su, ko ba haka ba ne? Sahabin Annabi ne, amma gashi ya ce yana halattar sallar nan, amma asuwakinsa yana kunnensa. Me yake nufi kenan? In za ta tara sallah yana ɗauka yi. Allah kuna ganewa, shine hikimar karatun. In za ta da sallah sai ya ɗau asuwakinsa yayi. To Mubarak Kafuri ya tafi akan wanda suke cewa a cikin masallacin ma an yi asuwaki ba matsala, ya kafa hujja da wannan hadisi. Yace la yaqumu ila salati, ga karatun, baya tashi yayi sallah illa stanna, sai ya goge bakinsa, sai ya asuwaki. Ma na istanna illa staka, sai ya yi asuwaki. Sun maraddahu, sai ya mai da shi ila mawdihi, wajensa. Da Allah jama'a ku ji fa, ana zaunan an yi sahu sahu, da an tashi za a yi sallah ya ɗauko don bin umarnin Annabi, saboda Annabi ya ce inda kulli salatin, yayin kowace sallah, ana tashi za a tada sallah sai ɗauko asuwakinsa ya diddirza, ya diddirza, ya diddirza, sannan ya mai da shi inda yake tada sallah. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne sahihi mala, dan Imam Bukhari da Imam Muslim ma sun fitar da shi, muttafaqun alaihi. Babu ma ja'a, babun da ya zo idza stayqadha ahadukum, idan ɗayan ku ya farka, min manamihi, daga baccinsa, fala ya gamis yadahu, kada ya dilmiya hannunsa, fil ina'i, a cikin ƙwarya, hatta ya gasilaha, har sai ya wanke ta. Wannan hadisin zai kama, wannan jawabin zai kama da maganganun malamai akai. حدثنا أبو الوليد أحمد بن بكار الدمشقي يقال أنا cewa huwa min walad Busr bin Ardata, jika ne, jikan Busr bin Ardata ne, sahibin nabi, sahibin Annabi ne, jikansa ne wannan bawan Allah. حدثنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي عن الزهري عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة عن أبي هريرة، دقا أبي هريرة، عن النبي، دقا النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي يتي إذا استيقظ أحدكم من الليل، idan ɗayanku ya farka a wani ɓangare na dare, minan laili, wannan min ɗin min ce attabaidiyya, wani ɓangare na dare, wato baccin dare kenan. Yasa wasu malaman sai suka yi kamar da zai kawo sabanin nan, sai suka ce sai in baccin dare ne, in baccin rana ne ba matsala, ka iya soka hannun naka. Wasu suka ce a da baccin daren da baccin ranar, in dai ka farka sai ka fara wanke hannunka kafin ka sa shi a ƙwarya, an gane, da za ka yi alwala.
Sai dai in buta ce wannan ba matsala, amma buɗaɗɗiya fara tankaɗowa, ka fara wanke hannunka aƙalla sau uku, sannan ka tsillimiya hannun in zaka ɗebo ruwa. Fala yudkhil, hani ne, hani ne, kada ya shigar, an gane, da ya dahu hannunsa fil ina'in cikin ƙwarya, hatta yufriga alaiha, har sai ya kwararo ruwa daga wannan ƙwaryar akan hannayensa din, akan hannun nasa din, ya wanke hannun nasa marrataini, so biyu, aw thalathan, ko so uku. Fa innahu, domin lamarin da sha'anin, la yadari aina batat yaduhu, bai san inda hannunsa ta kwana ba. Anan ma wasu malaman suka kafa hujja dai da cewa baccin dare ake nufi, saboda an yi amfani da kalmar batat, kwana. In ko rana ne ai ba za a ce batat ta kwana ba, an gane? To in baccin dare ne shine. Wasu kuma suka ce a'a, kamar yadda za mu ji maganganun malamai yanzu yanzu nan. Wa fil babi, a wannan babi akwai hadisi irin wannan da aka rawaito ko makamancin irin wannan, an Ibn Umar, daga Ibn Umar, shi ma hadisi ne sahihi. Wa Jabirin, daga Jabiru, hadisi ne sahihi. Wa Aisha ta, daga Aisha. Wannan hadisi da muka karanta muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi, kuma akhrajahu as-sittatu, duk ayyimma guda shidan nan sun rawaito shi. An gane ayyimma, in nace maka ayyimma as-sitta, ina nufin Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dauda, Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i, Ibn Majah, su ne al-ayyimma as-sittatu. An gane, duk wannan hadisi sun fitar da shi, hadisi ne sahihi gangariya. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, wa hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai kyau gangariya. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce, wa uhibbu, ina so, ai mustahabi ne, li kulli man istayqadha, ga dukkan wanda ya farka, minan naumin, daga bacci, qa'ilatan, bacci ne na kailula, shine kanati ne qa'ila. An gane, daga qala ne, amma ba za ka ce ya ƙulu ba. Kaji bambancin su, shi wannan ƙala ya ƙulu min babin me? Min babin nasara yansuru. Ka je ka koyi sarfu, shi sarfu zai koya ma yadda ake sarrafa fi'ili ne, da yadda kuma ma'anarsa za ka rinka fassara su daidai. Idan ka ce ƙala ya ƙulu shine na magana, amma idan ka ce ƙala fa, shi ma haka za ka ce, sai ka ce ya ƙilu, kaga babunsa ya bambanta. Ka gani, shi kuma wannan min babin daraba ya daribu, kaga ƙala ya ƙilu shine na ƙailula. Ina fata an gane. In an tashi ƙala ya ƙulu babun nasara yansuru, sai ka ce ƙaulan, dan wawi ne a tsakiya. Shi kuma wannan min babin daraba ya daribu, ƙala ya ƙilu, sai ka ce ƙailulatan, shi kuma shine masdarinsa. Shi kuma nan ya kwanta irin baccin farkon rana, shi ake cewa ƙala. Gashi nan a Ƙur'ani ma akwai shi, an gane ko? Eh, wahum qa'iluna ɗin nan, ya farkon ayat take ala ramma, wahum qa'iluna. Allah da yake cewa Allah zai hallaka su ko Allah ya sauka musu da azaba, wahum qa'iluna, suna masu qailula. Kaga nan ba kaga qa'iluna, ya kamata duka koyi, ba wai suna masu faɗi ba ne, wanda kuma in zaka ce qa'iluna suna masu faɗi ma irin su ɗaya, illa bambancin matsayin wato fi'ilin a bambancin babi ne. Wancan min babin nasara, wannan min babin daraba. An gane da kyau ko? Can Allah yana cewa na sauka musu da azaba, wahum qa'iluna, suna masu qailula, irin da hantsi aka saukar da azabar. Dan Allah yana ganewa shine qa'ilatan a nan, baccin bacci ne na qailula. Sannan annabi ya sunnanta mana wannan baccin, sunna ne, shaidanu ba sa yin sa. Yana da kyau in ba inda kake zuwa ka dan kwanta da hantsi ka dan yi bacci. Dan annabi yana cewa qilu, ka ji ko? Shi wancan sai a ce qulu, kun ji bambancin su. Qulu ku fada, shi kuma wannan qilu ba ta kai kale ya qilu ba, dama qilu ku rinka baccin qailula in ji annabi. Fa inna shayatina la taqilu, annabi ya ce shaidanu ba sa qailula. Ashe kaga yana da kyau baccin hantsi kenan. An gane, saboda me zai taimaka ma wajen dan warware ma baccin da kai na qiyamul layli, na baccin na tsayuwar dare. Ka tashi can wajen ƙarfe 1, ƙarfe 2 har zuwa ƙarfe 4 ba koma bacci ba, bacci zai rinka damun ka. To idan ainihin hantsi ya dan daga ƙarfe 8, ƙarfe 9 ya ka dan kwanta zuwa 10, an gane ko ƙarfe 1 ko 11 zuwa 12, shine baccin kalula. Za ka dan samu sauƙi, zai ƙara sa ma nishaɗi da kuzari in dare ya yi, ka ji daɗin ƙiyamun laili da daddare. Dan Allah ana ganewa, shaidanu kuma ba sa yin sanja annabi, inda hali ku rinka yi. An ke shine ƙilu. Mun karanta wannan hadisi a cikin Adabul Mufrad in ba ku manta ba.
Wani an ce bayan la'asar ba a yin.
Eh, ba a so shi kuma, amma an kai ba laifi. An gane, wannan hadisin da aka faɗa mawdu'i ne.
Da aka ce duk wanda ya bacci bayan la'asar zai tashi mahaukaci, ƙarya aka yi wa annabi. Saboda haka ya halatta a yi bacci bayan sallar asubahi, ya halatta a yi bacci bayan la'asar, illa ba a so. Sukan ce bacci bayan sallar asubahi asara yake jawowa, bacci bayan sallar la'asar suka ce ainihin yana jawo talauci. An gane ma'ana? To lokacin da aka fita ana ta neman abinci, kai kuma kana kwance. Haka na da asuban ma an fita neman abinci, kai kuma bayan sallar asubahi ana zaune ana ta zikiri, ana ta karatu. Gashi yanzu karatu muke yi, kai kuma wanda kana ta bacci, ba dole ya zama ma asara ba? Yanzu wanda suka taho muka zo muka yi karatun nan, malam, ka haɗa da wanda yana can yana bacci. Duk inda aka juya, malam, zai ji magana annabi, ka gane, zaka ji alheri har rana ta dan daga, kana ta zikiri, shi yana ta bacci, asara yake jawowa. Amma hadisin da aka kawo cewa baccin bayan sallah asubahi ga kaza yake haifarwa, baccin bayan tsakar rana kaza yake kawowa, baccin bayan la'asar abu kaza yake kawowa, duk ba su tabbata ba, duk ƙarya aka yi wa annabi. Dan Allah ana ganewa? Allah ya datar da mu.
Waccan ayar, malam. Kam min qaryatin ahlaknaha fa ya'tiyahum ba'suna bayatan
Wahum qa'iluna, kun ji ba? Azaban mu ta zo musu. An gane? Wahum qa'iluna, shi nake so ku ringa ganewa da irin wannan kalmomi, a ringa gaya masu a cikin Alqur'ani. An gane ko? Eh, qa'iluna suna masu me? Suna masu baccin qailula nan ake nufi. Shine to nan in ji Imamu Shafi'i ya ce, kai, ni dai ina ganin mustahabi ne, ina so. Ai in ka ji malami ya ce ina so, wai shi a wajensa ya ɗau wannan karatu mustahabi ne. An gane? Ana gane da ya ce wa uhibbu, ina so, ai babban malami ne masu istinbadi a hadisan annabi. Sai ya ce dukkan da kaje Imam malamai ya ce wa uhibbu, yana nufin wannan batu mustahabi ne. Ni ina ganin mustahabi ne, ina son duk mutumin da ya farka daga bacci, ƙa'ilatan kanat, baccin kailula ne, au gairaha, ko ba baccin kailula ba ne. Kaga yana da fahimtar ba sai baccin dare ba, ko kamar yadda waɗansu suka faɗa. An gane? Allah ya dukhila yadahu, kada yadda ya shigar da hannunsa, fi wudu'ihi, cikin ƙwaryar alwalarsa, hatta ya gasilaha, har sai ya wanke ta. Fa in adkhala yadahu, to idan kuma ya shigar da hannun nasa fa, qabala an ya gasilaha, kafin ya wanke ta, ji Imam Shafi'i, karihitu zalika lahu, makaruhi ne, ni na karhanta mar haka, ma'ana ba na son haka. In ka ji malami ya ce baya son haka, kakka ce ba ruwana, a'a, a fahimtarsa shi makaruhi ne haka, hakan makaruhi ne. An gane? Amma ba za a ce alwalarsa babu ba, sai dai tabbas hannun nasa da kazanta, tunda abu ne mashi kokon aiko, saboda kokwantar da ake, sai sa aka ce kar ka shigar da hannun naka cikin ƙwaryar. Amma walam yufsid zalika lama'a, tsoma hannun nan nasa da ya cikin ƙwaryar nan bai bata ruwan nan ba, in ji Imamu Shafi'i. Sai dai ni a wajena makaruhi ne. An gane? A wajena mustahabi ne ya fara wankewa kafin ya tsoma hannunsa. Sai ya tsoma ko da mantuwa ko da gangan, an gane, zan ce man makaruhi ne, amma ruwan nan bai ɓaci ba, amma da sharadi, idza lam yakun ala yadihi najasatun, idan babu najasa kuru-kuru kuru-kuru wacce aka tabbatar da ita a hannun nasa. In ko da najasa kuru-kuru wanda aka tabbatar a hannun, sai mu ce ruwan ya ɓaci, sai ya sake wani. Amma mutum ya tashi hannunsa fes, to duk da hannunsa fes ɗin nan, in dai bacci kai, baccin nan na dare ne ko na rana ne, mustahabi ne fara tankaɗo ruwan ka wanke hannunka kafin ka tsoma. Ana ganewa? In ko ka tsoma a matsayin hannunka fes, kai ma ka gani fes dai, babu matsala ko, to ba za mu ce ruwan nan ya lalace ba, sabanin wasu malaman. Bari ya kawo ma. Wa qala Ahmad bin Hanbal, Ahmad dan Imam Hanbalin ya ce, idza stayqaza minan naumi, idan mutum ya farka daga bacci, minan laili, a wani ɓangare na dare, fa adkhala yada, ya shigar da hannunsa, fi wudu'ihi, cikin ƙwaryar alwalarsa, qabala an yaghsilaha, kafin ya wanke ta, fa ajabu ilayya, abin da yafi burge ni kuma abin da nafi so kenan, yafi burge ni, an yi huri kalma, ya kwararar da ruwan. Kaga sabanin abin da Imam Shafi ya faɗa. Shi a wajensa ko da hannunka ba najasa. Shi can Imam Shafi ya ce sai idan hannunka na najasa ne ruwan nan ya lalace, amma hannunka ba najasa makaruhi ne. Amma Imam Ahmad sai ya ce ni dai abin da ya fi burge ni ka zubar da ruwan shi yafi, in dai kai gaggawa, an gane, ko da ganganci ko da mantuwa, he ka tsoma hannunka kana farka daga bacci, kafin me? Kafin ka ainihin wanke hannunka, a zubar da ruwan nan. Wa qala Ishaqu ibn Rahawayhi yake nufi. Duk sanda gaji ya ce Ishaqu a nan, babban malamin fiqh ne, shi ma yana daga cikin tabi'in tabi'ina, duk matsayinsa ne da su Imamu Ahmad din, na fata an gane, sai Imamu Shafi'i. Ishaqu ibn Rahawayhi ya ce idza stayqaza minan naumi, idan ya farka da daddare daga bacci, bil laili, da daddare ne, aw bin naharin, ko da rana ne, fala yudkhil yada, kada ya shigar da hannunsa, Fi wudu'ihi, cikin ƙwaryar alwalarsa, hatta ya gasilaha, har sai ya wanke ta, har sai ya wanke ta. Qultu, in ji al-Mubarakfuri ya ce, alqaulur rajihu indi, ni magana da tafarin jaya a cikin maganganun nan, mun ji maganganu guda uku ai ko? An gane da kyau ko? Yace huwa ma zaba ilaihi Ishaqu, shine maganar da babban malamin mu Ishaqu ibn Rahawayhi ya tafi akai. Ita ce mai wallahu ta'ala alamu, ita ce wacce yake cewa ba sai da rana ba. Kaga can an gane da kyau ko? Imamu Ahmad ya ce ina nuna karatunsa sai da daddare banda baccin rana, haka ne ko? Amma Imamu Ishaqu bin Rahawayhi ya nuna mana baccin nan na dare ne ko na rana ne, an gane, kar ka yadda ka tsoma hannunka cikin ƙware nan sai ka wanke hannunka. Sai ya ce ni ina ganin ra'ayinsa ya fi rinjaye. Wa amma idza adkhala yadahu, amma fa idan mutum ya shigar da hannun nasa fil ina'in, a cikin ƙwarya, qabala ghasaliha, kafin shigar da ita, kafin wanke ta, fa hal sara al-ma'u najisan, shin ruwan ya zama mai najasa amla ko ba mai najasa ba? Ba shi ne aka yi saɓani ba. Fa zahiru, zahirin abin da karatun yake nunawa, annal ma'a sara mashkukan dai, ruwan nan zai zama ya akwai shakku a kansa, ko ba haka ba ne? Tunda can shi Imamu Shafi'i ya ce ba matsala in dai ba najasa ne a hannunka ba, amma dai makaruhi ne. Ashe ma gama shakukun ne, makaruhi ne. Imamu Ahmad ko shi kuma ya ce yana ganin azubar da shi. Ala ayyi halin, mutukar ruwan nan ka tsoma hannunka kafin ka wanke hannunka, malam, za a sa wa ainihin ruwan nan shakku, za a sa wa ruwan nan kokonto. Don haka hukuncin wannan ruwa, hukuncin ruwa wanda ake ma kokonto, wallahu ta'ala alamu, Allah ne maɗaukakin sarki ya sani. Amma malam ya ce kai sani, jamhurin malamai sun tafi akan wai wannan wankewa shin wajiba ce ko sunna ce? Wanke hannun nan kafin ka dirmi yayi cikin hannu, ka dirmi yayi cikin ƙwaryarka ko wajibi ne ko sunna ne? Ya ce jamhurin malamai gaba ɗaya sun tafi akan sunna ne. Ina fata an gane, sun tafi akan ainihin wato kai wajibi ne, sun ɗauka gaba ɗaya wajibi ne. Kaga kamar nan in ka lura, Imamu Shafi'i shi ya ce sunna ne, ko ba haka ba ne ko? Eh, mafi yawan malamai sun ce sunna ne, amma jamhurin malamai sun ce wajibi ne. Ya ce to ni da in ji Mubarakfuri ya ce ba abin da zan iya cewa, an gane, wanda ya ga zai iya ɗaukar ra'ayin jamhuri zai iya ɗauka, wanda ya ga ba zai ɗaukar ra'ayin jamhuri ba, wanke hannu kafin a sa shi a cikin ainihin ƙwarya mutukar ba najasa a hannunka sunna ne. In Allah kuna ganewa? Eh, sunna ne. Idan da najasa ne zai zama wajibi ne sai ka wanke, amma ba najasa, tunda ai da ba dan sunna ba ne Imamu Shafi'i ba zai ce ruwa bai lalace ba. Dan Allah ana gane da kyau, kaga ya ce ruwa bai lalace ba, an gane. Imamu Ahmad ma cewa ni ma dai abin da ya fi burge ni a zubar da shi. Kaga ai ba ce ya lalace ba, kurin illa za a ce lalle ruwan nan akwai kokonto a kansa. Dalili saboda mu dai zai iya yiwa akwai najasa a hannunka, zai iya yiwa babu najasa a hannunka, sai yasa aka ce ai lalle fara wanke shi kafin ka dilmiya, an gane. Amma jumhurin malamai sun tafi akan wanke hannu kafin a sa a cikin ƙwarya qabala an yudkhilaha fil ina'i wajibin ne, amma kamar irin waɗannan malamai sun tafi akan sunna ne. Babun fit tasmiyati, babi a cikin yin bismillah inda alwudu'i, yayin da za a yi alwala. Malam ya ce akwai hadisai masu yawa warada fi hadhal babi, akwai hadisai a cikin wannan babi da suka zo masu yawa. Ihtulifa ayyimma, an gane, amma manya-manyan malaman hadisi sun yi saɓani wajen ingancinta da rauninta. Wasu suka ce duk abin da aka rawaito a wannan babi in dai akan bismillah ne ka yayin da za a yi alwala, suka ce hadisi ne wanda bai da inganci. Wasu kuma suka ce eh, za a iya samun akwai wani mai inganci, an gane, akwai kuma wanda ba su inganta din ba. Amma qala al-Hafiz Ibn Hajar, al-Hafiz Ibn Hajar ya ce wa zahiru, zahirin magana, anna majmu'a al-ahadisi, hadisan in ka tattaro su gaba ɗaya sun kai wajen 30, wajen 50, wanda duk suka rawaito akan yin bismillah, an gane, yayin da zai alwala. Yace in ka tattaro su gaba ɗayansu suna da rauni, amma in ka tattaro su gaba ɗayansu za su iya zama hadisin ya inganta bisa ka'idan malamai ta inganta hadisi bi majmu'i turuqi. Idan an tattaro hanyoyinsa, saboda duk hanyoyin raunin ba wani rauni ne can mai tsanani ba, saboda babu wani wanda aka samu a ciki makaryaci ne. Ina ba ta an gane ya rawaito, a'a, rauni ne dai da suke da shi amma kaɗan kaɗan. To in ka tattara irin wannan hadisai, ana gane da kyau ko, sai a ce me? Sai a ce ya inganta. Sai ya ce ya hadusu min haƙuwatan, lallai in ka tattaro ruwayoyin zai haɗa ma cewa hadisin zai samu ƙarfi da za a ce lallai akwai asalan, yana da tushe. Wannan batu na cewa ayi bismillah kafin ayi alwala, Ana gane ina da tushe. Saboda haka hadisan malam jama'a sun inganta, Albani ma ya inganta su. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Bismillah yayin me? Yayin da za yi alwala. Sannan kuma ya ce ala amru kama qala al-hafizu, inji Mubarakfuri ya ce gaskiyar magana abin da al-hafiz ya faɗa gaskiya ne, ni ma na bi diddigin su. Wannan hadisai gaba ɗayan san an ce raunana ne, in ka tattara su za su iya ainihin cewa hadisin ya hau darajar hasanun, hadisi ne ingantacce amma mai daraja hasan. Sannan kuma hadisan gaba ɗaya suna fitan mana da wani hukuncin me an gane ita bismillah yayin alwala wajiba ce. Akwai wanda suka ce sunna ce, duk yanzu za mu tattauna su, ina fatan an gane. Amma dai wanda suka tafi akan yin bismillah yayin alwala wajiba ce, ba sunna ba ce. Ina jin ka.
Ko a toilet ne, alwalar a toilet a banɗaki.
Eh, yi ko abin da ne sai ka ce bismillah malam. Kun ji abin da yake cewa ko? Ko abin da ne ka ce bismillah. Ka ji abin da yake ko? Kun ji dai ko? Abin da ake yi za ka iya alwala ta janaba. Ba akwai alwala janaba da ake yi ba? Eh, za ka ce bismillah, za ka ce bismillah. Saboda annabi ya alwala ban daki, za ka ce bai ce bismillah ba ne? Da Allah ana ganewa? To sannan bayan haka bari in ƙara mana wani karatun. Imam Bukhari ya fitar da babi, ya ce babun faɗin bismillah. An gane yayin da mutum zai yi jima'i da matarsa sai ka tuɓe tukai, sai yayin da za ka zura ainihin azzakarinka cikin firjin ta mai ka ce bismillah. An gane, ya ce haka na da kuma yin bismillah a kowane lokaci ya yi wannan babu. Saboda haka ban ɗaki ma ya halatta malam za ka iya. حدثنا نصر بن علي الجهضمي وبشر بن معاذ العقدي قال حدثنا بشر بن المفضل أنا عبد الرحمن بن حرملة أنا أبي ثفال المري الرباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان بن حويطب عن جدته daga kakarsa, an ce ita ce Asma'u binti Sa'idin, an gane bin Zaidin, an gane bin Amrin bin Nufailin, yana ɗaya daga cikin me ahadul ashara ko yana ɗaya daga cikin wanda aka yi musu bishara da aljanna. Zaid ko Sa'id bin Zaidin, ai zaka jana bare ko Sa'id bin Zaidin shine na cikon goma. Aka sani mutane ba mu san shi ba, kuma sanin sa yana Abubakar, su Umar, Usman, Ali, Abdurrahman ko Sa'ad bin Abi Waqqas, an gane Talhat bin Ubaidillah, ba su ne ashatul. Yanzu aka ce ka jero su sai ka saka su, sai ya kawo, sai sanar ce musu da bukatuwar waɗannan manya-manyan sabon ko guda 10 nan a cewa mun sa littafi akan su mun faɗi tarihin su. A yasa na ce ba na so a ce mun samu, Allah bai kaddara mana ba, amma in dai muka samu ni na so in sa shi, shi na so in sa a makarantar mu nan ta masallaci, masallacin mu na sharaɗa. Mu samu akwai wani littafi sunansa As-Sahihul Musnadu, wato sahihai zai kawo ma hadisai, sahihai zai kawo ma fi fadail sahaba, a cikin falalar sabon annabi. Zai girman littafin nan nawa, an gane Mustafa Al-Adawi ne ya rairayo mana su, kowane sahabi daidai gurgudu wanda hadisi ya tabbata gare shi, shi zai kawo. Sai ya fara kawo hadisan Buhari ma tukun da su Muslim, sannan zai kawo wani hadisin wanda ba na Buhari da Muslim ba akan falalar sahabi da bukatuwar ayi su a yanzu saboda irin yanayi da zamani ko da ya faru. To kaga wani yanzu bai san Sa'id bin Zaid ɗin nan ba, bin Amrin ko bin Nufail, yana ɗaya daga cikin asharatul mubashirun bil janna. To shine aine ita ce wannan yarsa ce da ta ya ci, shi kuma wannan jikanta ne, tunda ya ce an jaddatihi daga kakarsa. Wace ce kakar tasa? Asma'u, an gane binti Sa'id bin Zaidin. An abiha, ita ta karbo daga babanta. Waye baban nata? Sa'id din kenan, an gane Sa'id bin Zaidin din kenan. Qala Sa'id bin Zaidin ne ya ce sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa la wudu'a, babu alwala. Wasu suka ce cikakkiyar alwala ake nufi, wasu suka ce kwata-kwata babu alwala. Duk an yi wannan tawilin. La wudu'a domin me? Domin la ce annafiya lil jinsi. Kaji dalilin ne yasa aka samu wannan sabanin. In an ce la wudu'a kamar ka ce la ilaha ne. Muna da la annafiya muke ce mata lil jinsi, duk wani jinsin ilahu wanda ya ce ake bautawa, an gane bai cancanta a bauta mar ba illallahu sai Allah mu. Duk wani abun bauta babu shi, bai kuma cancanta a bauta mar ba sai Allah. Ai la ce annafiya da ta kore duk wani jinsin abun bauta, shine ake ce mata la ilaha. An gane kafirai larabawan kafirai sun fahimta, kai ne baka fahimta ba, yasa suka yi ta rigima a kanta. Aka ce su faɗi la ilaha suka ki, sun san abin da ake nufi ai. An gane sun san abin da ake nufi, duk abin da suke bautawa babu shi. Suna cewa la ilaha illallah ba su ba bautar wani Lata da Uzza, yasa aka yi ta rigima da su suka yadda. Shine ma'anar la ilaha, ba a bautawa kowa sai Allah. To shine ma'ana la wudu'a, babu alwala, ana nufin cikakkiyar alwala in baka ambaci sunan Allah ba. An gane? Liman lam yazkur smallahi alaihi, ga wanda bai ambaci sunan Allah akan wannan alwalar ba.
Bai ce bismillah ba, babu alwala. Wasu suka ce cikakkiya, wasu suka ce babu kwata-kwata. Kala ya ce, ai Abu Isa kenan, wa bil babi, a wannan babi, ana Aisha ta, an kawo daga hadisi daga Sayyida Aisha, wa Abi Sa'idin da Abi Sa'id al-Khudri, wa Abi Huraira, wa Sahal bin Sa'id, wa Anas, da wasu ma irin su Abu Sabarata, irin su Ummu Sabarata, irin su Sayyidina Aliyu, irin su Sa'id din ma shi kansa, an gane, bin Zaidin din, a wata ruwaya daban ba irin wannan ba. Amma duk gaba ɗinsa an ce ma a cikin su ai fihi maqalun ko an ce ma duk ruwayoyin akwai magana akai, ba su inganta ba. Amma ka tattara su gaba ɗaya, ruwaya wajen 10, wajen 20, sai ta daga hadisi. An kiyaye da kyau ko shine hadisin ya daga ya zama hasanu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, qala Ahmad bin Hanbalin, Ahmad dan Hanbali ya ce, la a'lamu, ni dai ban sani ba, fi hazal babin, a wannan babi, hadisan, ban san wani hadisi ba, lahu isnadun jayyidun, da yake da isnadi mai kyau. Ga idan mun gama, ni ma tun a farko mun gama duk hadisan nan gaba ɗaya a wannan babi. Me ma'anar a wannan babi? Yin bismillah yayin alwala, babu wani hadisi da yake da isnadi mai kyau, babu. Akasarin su duk ba su inganta ba. Wa qala Ishaqu, Ishaqu ibn Rahawayhi kenan, malamin fiqhu ne, ya ce in taraka tasmiyata, to zai kawo kuma fiqhun ko hukuncin yin bismillah ko barin bismillah yayin alwala. Idan mutum ya bar yin bismillah amidan, da gangan, a adal wudu'a, ya sake alwala, dan wajiba ce kenan. Kaga nan daman ba ya ce an tafi akan wajiba ce, wasu sun ce wajiba ce, wasu sun ce sunna ba. Da gangan baka faɗi bismillah ba yayin alwala, malam ya sake alwala. Wa in kana nasiyan, idan ko mantuwa ce fa ba da gangan ba, au muta'awwilan, ko kuma yana da tawili. Ma ma'ana yana da tawili? Me ake nufi yana da tawili? Ya dogara da waɗancan malamai da suka tafi akan sunna ne ko ba wajibi ba ne, shine muta'awwilan. Shi yayi taqalidi, ya ga waɗansu hadisai da suka zo inda waɗansu malamai duk sun kawo su ma duk ba su inganta ba, da suke cewa ba matsala in baka yi alwala ba, shine ma'anan muta'awwila. Da wannan ya dogara. An gane, yayi takalidin wani malamin sa da ya ce ai alwala, ai yin bismillah alwala ba wajibi ba ne. An gane, ya kawo wasu hadisai, ya yi tawili, ya fassara, ya dogara da su. Inda wannan ya dogara a jaza'ahu, sai mu ce alwalarsa ta yi, sai yasa bai ce bismillah ba. Amma in dai ba da wannan ya dogara ba, da gangan, ba kuma mantuwa ba, da gangan ka ƙi yin bismillah, malam babu alwala, sai ya sake alwala, in ji ainihin Ishaqu ibn Rahawayhi. Qala Muhammad bin Isma'ila, babban malamin mu Muhammad bin Isma'ila, Imam Bukhari kenan, ya ce a hasan shay'in, hadisin da yafi kowanne kyau fi hadha babi, a wannan babi, hadisin Rabahi bin Abdurrahman, hadisin Rabahi dan Abdurrahman. Ku fa gane, mun sha faɗe ko kuma ma yanzu zan ƙara nanatawa. Idan ka ji ya ce a hasan, ba yana nufin wai ya inganta ba. Mukan samu a ce a hadisai sahihai hadisin wane ya fi kowanne inganci, a hadisai raunana to hadisin Rabahu ya fi kowanne sauƙin rauni. Haka yake nufi a nan, shine da ya ce a hasanu. Kuna ganewa? Don kar ku ɗauka kuma an ce mana duk hadisan ba su inganta ba, to wannan hadisin Rabahu kenan ya inganta, ba haka ake nufi ba. Idan a babi an ce ma hadisi akwai wani hadisi sahihi, sahihan hadisai, sai a ce ma hadisin wane ya fi inganci daban wannan. To idan kuma duk raunana ne, to a duk raunanan ma akan samu wanne ne ya fi sauƙi wajen rauni. Shi nan Imam Bukhari yake nufi a hasanu shay'in, hadisin da ya fi rangwame, ya fi sauƙi a wajen rauni fi hazal babin, a wannan babi, hadisin Rabahi bin Abdurrahman, shine in ka bi isnadinsa ba ya da rauni sosai kamar yadda duk shauran suke da rauni. Kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa Rabahu bin Abdurrahman, Rabahu bin Abdurrahman an jaddatihi, ba da kakarsa ya rawaito ba, ita ce waccan Asma'u, ana biha, daga babanta, wa abuwa, waye baban nata? Sa'id bin Zaidin bin Amr bin Nufailin. An gane, yana ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Ma ma'ana asharatul mubashshiruna bil janna? Akan munbari annabi ya ba su yi musu bishara ta aljanna. Amma duk sabon annaba musu bishara da aljanna ne. Amma a dungule gashi nan, ulaika humul muflihuna ko ulaika humus siddiquna, ulaika humul mu'minuna haqqan. Wannan ai ta zakiya ce, wannan ai bishara ce, an gane. Amma wannan a ambaci sunansa Abubakrin fil janna, Shi yasa ake ce musu al-asharatul mubashshiruna bil janna. Akan mumbari a dubunnan mutane ya ce Abubakar dan aljanna ne, Umar dan aljanna ne, Usman dan aljanna ne, Aliyu dan aljanna ne, Abdurrahman dan aljanna ne, Sa'ad bin Abi Waqqas dan aljanna ne, Abu Ubaida dan aljanna ne, Sa'id bin Zaid dan aljanna ne. Dan Allah kuna ganewa? To shi Dalhatu bin Ubaidillah dan aljanna ne, Zubairu bin al-Awwam dan aljanna ne, Abdurrahman bin Auf dan aljanna ne. Sun haɗu da 10 akan mumbari. Sai yasa kaji ana fayyace su. An gane waɗannan mafi karanci yana da kyau mu san tarihin su, za mu yi wata ran Allah yadda. Malam ya ce wa Abu Sifalin, Abu Sifalin fa al-Murri ɗin can, ismuhu sunansa na gaskiya Sumamatu bin Husainin. Wa Rabahu, shi kuma Rabahu bin Abdurrahmani huwa Abubakarin, sunansa na gaskiya kenan shi kuma Abubakar bin Huwaidabin. Minhum man rawa hadha alhaditha, daga cikin su akwai wanda ya rawaito wannan hadisin. Fa qala, ya ce an Abi Bakarin, bai ce an Rabahin ba, kai tsaye kawai sai ya faɗi sunansa na gaskiya, an Abi Bakar bin Huwaidabin. Fa nasabahu ila jaddihi, ya raba shi zuwa kakansa, ya ce Huwaidabin din kawai. Da Allah ana ganewa. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Akwai wani hadisin aiko a cikin babu. Haddasana la Hasan bin Ali al-Hulwani حدثنا يزيد بن هارون عن يزيد بن عياض عن أبي ثفال المري الرباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان بن هويدب عن جدته، gashi nan an fito da ita ko, binti Sa'id bin Zaid, sunanta Asma'u, Asma'u binti Sa'id bin Zaid, ana biha, daga babanta, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, misla irin wannan hadisi cewa babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba yayin alwala. Al'umma sai mu kula. Ai kaji dai sabanin da aka samu ko, sai mu kula. Anan za mu yi tsayawa. Duk sanda zaka alwala ka ce bismillah, duk sanda zaka alwala bismillah. Wannan wasu sun ce sunna ce, wasu sun ce wajiba ce. Wanda suka ce wajiba ya fi rinjaye, ina fata an gane, ya fi ƙarfi, saboda mafi yawa umarni ne. Sun ce mafi yawa hadisin umarni ne, umarni annabi yake cewa. An gane ko? Ku fara da ibda ubi bismillahi, ku fara da bismillah yayin da za ku yi alwala, umarni ne. Don haka alwala ta zama bismillah ya zama cikin alwala wajiba ne. Allah ya datar da mu, Allah ya saka, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka sa mana albarka cikin abin da muka karanta. Kunci da tsanani da ya damu al'ummar musulmai da masassaru da rashin lafiya da yake damun ma ainihin al'ummar musulmai na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ƙara inganta lafiyar mu fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka yarda da mu, Allah ka yi mana albarka. Allahumma Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma allif bayna qulubina wa aslih zata bainina واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بدن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الكريم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين الرحمة آمين الرحمة.